Juma'a. Rannan ne Habibun Najjari ya shahada. Amma a karatunmu an lura, yawwa, a karatun da muke ciki ya yi shahada. To jiya an mana magana bayan da suka shahadantar da shi ɗin nan. Da suka shahadantar da sai kwankwatsa shi, an gaya mana abin da yake faɗa. Cewa ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ina ma mutane na sun san halin da nake ciki yanzu, yanda irin gafarar da Allah ya min da sanyawa da yayi, yau ni ake yi wa fareti na tarba a matsayina na shahidi. Aka ce me yasa yake wannan tamanni ga al'ummarsa? Wai su gani su ma su zo a gudu tare a tsira tare, ba wai su gani su jawo shi ba, ba wai ya faɗa ga dai ya goma musu ba ne ba, an lura? A'a, su gani. Har yanzu yana can yayi shahadan ma, amma yana raja'i na ya zama mai wa'azi a gare su. To kaga wannan rahama ai ƙarshen rahama kenan. Mutane sun diran ma sun kashe ka, amma babban burin ka a ce su ganka, an lura, su ganka saboda su ƙaru. Har yanzu neman ƙaruwa kake garu, su kuma suna neman ka da ƙwaruwa. To wannan ita ce sunnar bayan Allah masu da'awa. Yanzu daidai da kamar abin da ya shafi sai ɗin nan, kullum mutanen Najeriya neman sai suke da ƙwaruwa, shi kuma kullum yana nufin su da ƙaruwa kullum. Haka kuma almajirin sai na haƙiƙa haka ya kamata ya zama. Al'umma tana nufin ka da ƙwaruwa, kai kuma kana nufin ta da ƙaruwa. To wannan ita ce sunnar annabawa, ita ce sunnar auliya da mujaddidai. Haka ake yi. Ba wani ba annabi da yake ta da gashin wuya irin na zakara ya ce zai rama abin da aka kai masa, ko mujaddidi ya ta da gashin wuya irin na zakara, an lura, ya ce shi ma ya zo yanzu ya zo ramuwa abin da ake masa, an lura. To kamar haka ƙila wani ya ce ai ana yin abin da ya shafi difa'i, to kuma wannan ai kaga daban, kai kanka ai maka dama ko wani ya kawo maka hari ko a duke ka ko a iyalinka ko a abin da ya shafi lafiyarka, ka gani ko me ya zo yi nufin sai ya ga ya halaka ka. To kai babban ƙoƙari ka raba shi da wannan makamin nasa, shine babban ƙoƙari. Garin haka ne kuma in ya rasa ransa, to wannan kuma shi ya jiyo. An lura, ina ga sai sun taɓa faɗa, ina ko a Bargi ne ko a iya Bargi ce, ina tunanin da aka yi wani ɗan motsi haka, to sai ya zama wasu 'yan tauri da daman gaske sun ɗan rasa rayukansu saboda 'yan uwa suna difa'i a lokacin har da danƙo. Ba ko wanda da ya tsakuwa ce ba a Bargi ɗin nan, ina ga aka ɗan same shi a goshi, goshin ya ɓule ya ta tsiyaya, har sai da ya ce a lokacin yake cewa suna tsoron tsakuwar ɗan shi'a. Su azzaluman mahukunta suna tsoron, ya ce tsakuwa, ka gani ko? To shine, to kaga wannan ba daga gare mu ba ne ba, ai ba al'adar tsakuwa bace ba a jefe ka da ita ta fasa goshi, wannan bulan da yake yi. Amma aka ga ta yi, to wannan kuma ya shiga layin wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. To kaga ya kamata sai a ɗau darasi a nan wajejen ko. To wannan difa'i daban, kuma yaƙi na ƙudumi daban har wala yau. To dai wannan alal aƙalla kenan. To sai aka gaya mana shi yana fata, sai kuma Allah ya ce wannan abin da suka yi sai ya zama ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin. Tun daga nan ya sa muka dode musu ƙofar wahayi a family ɗinsu, ba mu ƙara turo da annabi ba. Na farko kenan. Wa ma anzalna ala qaumin ba'di min jundin, jundin shine gungun mala'iku masu kawo sako, an lura. To mu ƙara turo yi wa wani baiwa a cikin su ba annabi ko abin da ya shafi mujaddidi ba ƙara samu ba 'yan ƙabilar waɗannan mutanen da suka dirawa shi wannan bawan Allah. Tun daga nan da aka yi intiƙalin da zuwa Laraba, kuma da daga shi nan yanzu shine, yawwa, shine. To shi da daman kaga mutanen Annabi Isa ne ai ko su wannan manzannin. To sai kamar haka kenan. Akwai kuma masu fassara cewa wa ma anzalna ala qaumi min ba'dihi min jundin minas sama, ba mu saukar musu da runduna daga sama, ma'ana ba a saukar da bala'i a ƙasar ba, ba a zo an dirkake kamar yadda aka yi annabi a Ɗa'ifa, mala'ika ya zo ya ce masa me kake so a yi musu ɗin nan? A ga wannan daban. To wasu na fassara da cewa runduna ta azaba ake nufi. Ɓangaren gidan annabi a ce runduna ana nufin mala'iku masu kawo wahayi, su daga nan sun ɓata da Allah, ya jaye bai ƙara turo musu da ba annabi a ƙabilarsu ba, sai dai su ji kuma a wani gida misali. Shine to shi ke cewa wa ma kunna munzilina, kuma har abada ba za mu ƙara ta yadda wani ba annabi a cikinsu ba. Daga Isan da shi kenan, ai shine ma hikiman dama annabi Isa shine dai annabin dai shine na ƙarshe, daga shi ba a taro wani annabi ba, kuma gashi na shine zai dawo da shi za a istifa'i. Ka gani ya joni da annabin wannan lokacin shine wa Imam al-Mahdi a madadin annabi Muhammad zai zo. Kila wani ya je girum kai, ai Mahdin ma a matsayin annabi, a ai annabi da Imam Mahdi ɗaya ne, haka ya ce. Ka gani ko? To.
To saboda haka Annabi Isa kaga tun lokacin sa ba ƙara ta da wani ba annabi ba, sai gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka yanzu idan waɗannan mutanen ana neman shaida ba annaban su waye, Annabi Isa, to yana nan kuma har yanzu zai dawo. A gani ko? To shine. To saboda haka sai ya ce haka, in kanat illa sayhatan wahida, ai ma kanat illa sayha wahida. Kaga nan ma zai fassara mana cewa to kenan wancan din wahayin ne, ba mu ƙara turo masa da wani ba annabi ba. Mataki muka ɗauka a kansu, muka sa Jibril ya masa tsawa ɗaya, kamar yadda ce kai ai mutum ya san kwaran kwatsa da ba shi yake faɗa ko ya ce kwaran kwatsa dubu, to ɗaya ma su gaji in kare illa sai ta wai su kwaran kwatsa ɗaya kawai ga musu, ina ma sai nan da kwaran kwatsa dubu, ka gani ko a Hausa. To in kana illa sai hatan wahidatan, tsawa ɗaya kawai aka yi musu, fa idahum khamidun, sai ga su gaba ɗaya sun mutu. Ka gani ko? To shi kenan. Sai yake cewa wa'annan mutane, shi Muminu Aliyasin wanda ake kira da Habibun Najjari, wancan satin ne ta magana na manta nake cewa Hizqilu Hizqilu Hizqilu, shi kuma Muminu Ali Fir'auna ne, an lura? To shine. To saboda haka Habibun Najjari shine na Habibu kafinta ko? To shikenan. Yace wa'annan mutane ba su gaba kam ahlakana min qabli min alquruni. Yanzu ba an buga mutanen annabi wannan bayani ba, kuma an musu misali ne akan tun daga abin da ya shafi kullu shay'in asayna fi Imam mubin, a ga Imam mubin ake ta misali, Imam mubin ɗin nan ba da kansa farau ba. To gashi nan bai isan musu aya ba su ɗau darasi na ƙarnoni da suka gabata. Kamar nan mun lissafa zuwa yanzu muna da ƙarni 14 daga annabi zuwa yau ko ƙarni 14 da wani abu. In kuma daga shi Annabi Isa ɗin ne, kaga ainihin nasa za mu lissafa ƙarni wajen 22 da wani abu ne yanzu. To kaga in Qur'ani a lokacin annabi ne, a cikin 22 aka ɗaya bai 12, a wancan lokacin ƙarni 10 ne ko? To yanzu mu sai mu lissafa da ƙarni 12 mu da shi kan mutanen Najeriya. Yanzu tun daga lokacin ɗan Fodiyo, ko in ce lokacin Imamu Khumaini, abin da ya baya manya-manyan azzalumai masu faɗa da addini, wanne aka ji labarin sun dawo? A ce ai ga sarki wane ya dawo, su Lamarudu ne, su wane ne, a ce ya dawo ƙasar tana nan, kai wannan lalle gagarare ne, subhanallah, an shiga uku an lalace. An lura akwai wani da ya dawo? Har yanzu ba wanda ya dawo, ba wanda ya dawo daga cikinsu. To shine abin da Allah yake faɗi. Ko yanzu a ce a bashi ya dawo, iya yanzu kawai ko Yar'adua bai shirye shiryen jefa bam a gidansa sai ko zai tada unguwar da bam gaba ɗaya. Ya dawo? Bai dawo ba. Ya yi nasara abin da bai ba. Yanzu ga Buhari ko ra'isul za'il ko wanda ranar sai ma ta yi zawali, ta ma ba ma zawali ta ba, ta yi gurubi yanzu. Ka gani yanzu suna cikin kursu shams na Buhari. Yanzu wanda tasa ta iddila'i shine mai girma ko? To shine da to wannan aya ne da shi mai hankali ya kamata a ce ya ɗauka da al'ummantai. Ina al'ummar da suka yi dafawa Abacha ko Yar'adua wajen faɗa da Said, ko Jonathan wajen faɗa da Said, suna ina yanzu? Kwamandojin nan su Oku ne su waye, da ana can an shiga uku, kuma ba batun dawa, sai dai a naɗa sabo. To kai ma sabo kuma in kai haka, an ce sabo da maza jari ko? Yau shi ma sabon an naɗa shi, wacan sannan zai bi dai ta wa'anda suka shuɗe. To daɗa to shi yake cewa wa ayatul lahum al-ardu, babbar aya da za su gane in an mutu za ta shine ya ce ƙasa almayita matacciya a haina da muke rayata, wa akhrajna minha habban, mu fito da tsirrai. Habban ta zo da na kira, ka gani ko? Ba a ce habbatun ba ƙwaya ɗaya ba, akhrajna min hal habbatu ta zama da ma'arifa, aka ce ba akhrajna minha habban na kira, ƙwayoyi kawai, ka gani ko? A fa minhum yakulun, daga cikin wannan ƙwayoyin kuma su mutane suke ci. Kaga abincin mu ci makan mu kenan, ka gani ko? Sai mu saukar da ruwa. Yanzu ga rani yayi, bayan gari ba komai, amma daga lokacin damuna ta in Allah ya ruwa sai komai ya fito. To wannan komai da zai fito din yana alamta cewa in an mutu za a tashi. Li ya'kulu min thamarihi, dan su mutane su ci kayan marmarin wannan abin da ita damanar ko ƙasar ta haifar, ka gani ko? Wajen biya jannatin min nakilin, masanya musu kuma goramu, lambuna na dabinai da inabai. Wa wajen biha min ru'umi, mu kwararo da idan ruwa a cikin ita gonakin. Li ya'kulu min thamari, dan su ci kayan marmarin sa. Thamari, thamara, kayan marmari na 'yan itaciya, amma wanda irin kama abin da ya shafi da kan faru, Faru, ina ga akwai ƙwayar da ta fi ƙanƙanta wanda ake tsinka a jikin bishiya a sha. Faru, abin da ya sama har zuwa kan bari mu ce giginya. Ko na ga yanzu ana cewa wai wani sabon cincin ya bayyana na Buhari. Cincin ɗin Buhari. Ko an san shi? Goruba. Wani cincin ne ya bayyana yanzu ake cewa inda ga an ce me za ka so ce cincin ɗin Buhari zan so, to goruba. To ita ma tana cikin samara. A gani to da na ce daga faru zuwa giginya, yanzu ga goruba, yanzu cincin ɗin Buhari ce. To wannan duk dan a can Allah ya yi daman an lura, amma aka ce mutum yana cin goruba, ai har gara a ce ya ci kwakwa ko? Yawwa, ana cin kwakwa a gwamnatin nan ta Buhari. To daɗa ita ma kwakwa an hawan da ake nufi ko ta manja, ba a san ana cin ta ba da, sai da wani lokaci ake fashe ta, yar Buhari ta farko. Haka ba a san ana gasa masara a ci ba sai lokacin mulkin Buhari wancan da yi, a ɗebo ganyen abubuwan da ba a ci a rinƙa dafa. An san danya ko? A lokacin mulkin Buhari wancan da ya shuɗe, wai zogalen annabi ake cewa danya. Ka ji dan wayo saboda wahala. Danya ya ce to zogalen annabi da si fi da sarɗe, ita ma aka dinga ɗebowa ana murza da toka a baza a rana, in ta ɗan abun nan sai a dafa. To yanzu gashi an sa goruba cincin ɗin Buhari. Ka ko ai an shiga uku. Cincin goruba, cincin Alhaji, akwai matsala. To li yakulu min tamarihi, Allah ya yi wannan ne dan mu ci itatuwanta. An lura su tsirrai da aka samar. Haka nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ana wannan isti'ara kan cewa ardul maitata, matacciyar ƙasa kamar Najeriya yanzu ta mutu. Amma Allah ya fitar da habba. Habba ita ce Malam Zakzaki hafizahullah yana da awa. Ka gani ko? Liya'kulu min samarihi, shi ma dan a ci arzikinsa, a samu abin da Allah ya masa baiwa da shi. Ƙasa ta mutu, addini an murƙushe shi, amma Allah ya tada Malam Zakzaki saboda a ci samara nasa. An lura? To saboda haka wannan shi ma haka yake. To ita wannan abubuwa yana da faɗin gaske. To amma mun zo inda ya kamata a ce mun fahimci me Allah yake nufi da wannan ko? To shine sai yake cewa afala yashkurun. Shin 'yan Najeriya bai kamata su gode wa Allah ba, su zo su ce labbaika ya El-Zakzaky? Bai kamata ba? Ya kamata a ce an zo an gode wa Allah, wannan baiwa ne ya mana. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Kai, tsarki ya tabbata ma wanda ya halicci sunfi al azwaja, nau'o'i. A ce tsarki ya tabbata ga sarkin da ya yi nau'o'in komai, azwaja. An lura? Shine yake cewa abin nan, me ake cewa, anzaha tanzihan allazi khalaqal azwaja al asnafa kenan minan nabati, sunfi na tsirrai, wanda yayi gero da dawa da masara da wake da shinkafa da acca da iburo da sauransu, shine al azwaja kala kala. Kuma a waɗannan abubuwan da yayi duk azwajan ne Allah yayi, maza da mata ne. Gero akwai gero namiji, akwai na mace. Dawa akwai macen dawa, akwai namijin dawa. Duk wani abu da ka sani mace da namiji ne Allah ya yi. Shine ake nufi da azwaj. Me yasa ake cewa da matarka your wife ɗin nan? An lura? Wife ai wani ɓangare na jikin ka, ma'ana kai da ita iri ɗaya ne, amma Allah ta'ala sai ya bambanta. To shine azwaj, gwami. To tsarki ya tabbata ga wanda yayi azwaj. Azwaj ɗin nan wanda yayi su, shi ya kamata a ce an miƙa wa lamarin komai. Azwaj ya ce mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirarwa. Ma'ana kamo azwaji ɗin nan tun daga abin da ƙasa take tsirarwa. Suwa? Wa'annan ƙwayika da Allah ne ya su. Wa min anfusikum, da kuma ku a ƙashin kanku har wala yau azwaj. Na farko yake cewa azwaji mimma tumbitul ard, ya samar da azwaji daga abin da ƙasa take tsirarwa. In kaga tsiro ya fito daga ƙarƙashin ƙasa, mace da namiji ne. Wa min anfusikum, kuma daga cikin ku, ya habu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan. Kuma daga cikin ku haka yake fitowa azwaj. Wannan ya haifi namiji, wancan ya haifi mace, ko kuma in ya wannan ya haifi mata zalla, wancan ya haifi maza zalla, ko kuma ya rinƙa haifa maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma sai ya san mai da wanda ya ga dama ya mai da shi bakarara mara haihuwa.
Kamar yanzu ai zaka iya ganin mangwaro tsaye bai haihuwa bai 'ya'ya. Ya za ka gane namiji ne ko na mace ne? Amma ba sai ka ce ta mace ce wannan ko a ce namiji ne. Haka ne dama yanzu in namijin bai haihuwa ya zama me? In mace ba ta haihuwa ta zama me? Namiji? A'a, to in ka ga mangwaro kawai a tsaye dan baya 'ya'ya sai ka ce man namiji ne? Eh, a wannan wani sirri ne na Allah da Allah shi ake ganewa. Lura? To wannan shine saboda haka su ma a abubuwan yana sa wanda ya gana ma ya zama a ƙima. An lura? Na ce mana ya ce mana habban muka ɗauka da malam Zakzaki ko? To yanzu haka yake ai. Ya habu liman ya sha'u inasa ya habu liman sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan. Ko? Yanzu malam Zakzaki hafizahullah Allah ta'ala ya cakula masa komai da komai. Ko? Shine kamar yadda Malam Yakubu yake cewa mujaddidi mai falan biyu dhukranan wa inasa. Mujaddidi mai falan biyu. Dan Fodiyo ya ce falan ɗaya kamar ya tafi ne a doron abin da ya shafi jaddada Qur'ani zalla. Shi kuma nan zai yake ya haɗa mana azwaj. Tarikun fi kuma thaqalaini. Shi mujaddidi ne mai biyu. Da Qur'anin da iyalan annabin. Shi ko Dan Fodiyo ƙwaƙwalwar wancan lokacin kawai iya Qur'anin aka yi. Bai magana akan iyalan annabi. Familin zama ya taɓa zama da su ya ce musu kar in ji wani a nan a cikin ku ya je wani ya ce shi sharifi ne. Kuma kar in ji wani an ce masa sharifi ya ce shi ba sharifi ba ne. To haka ya tara familin sa suka tattauna. Kar in ji wani ya ce shi sharifi ne. Kuma kar in ji an ce da wani jikan annabi ya ce a ni ba jikan annabi ne. Amma da mai abin ya zo ya ce tsinanne ne wanda bai bayyana kansa ba. Tsinanne ne wanda ya raba kansa da gidan da ba nasa ba. Kai? Tsinanne ne wanda yake da alaƙa da gidan annabi bai bayyana kansa ba. Tsinanne ne wanda ya raba kansa da gidan da ba nasa ba. To, ƙaƙa. Wace tsinuwar mutum zai zaɓa? Musamman ka san tarihin gidanku kuma familin ku doka ne a bayyana. To yanzu ga kai da kuma kana biyar da jagora. Yanzu tsinuwar za ka ɗauka ko fitowa za ka yi? Ala ba shi a je a tambayi yan gidanku yana man kuma sharifai ne. Ya ce a mu dai wallahi. Kawai shi dai an lura? A ce shege maƙaryaci. An lura? To kaga an sa ka ɗaka bibiya kai yanzu. Kuma kana ƙi tsinuwa ta kama ka. To saboda haka the time is okay in ji gwarawa. Wannan to kaga bambanci kenan ko? To shine mai zukura nan wa ina san kenan shi sai Zakzaki. Ka gani ko? Wa yaj'al man yasha'u aqima. Wanda ya ga dama kuma sai mai da shi bai da albarka. Ga karatun kila ma hasara da kama shi ita hauka. Ya mutu aka bai da kowa. Bai ba komai ba. Ba wani asar da za a ce wannan wane ne ta dalilin da aka samu. To daɗa bari mu ce. To sai cewa ayatul lahumul lailu haka ne? Allazi khalaqal azwaja kullaha, wanda ya halicci asnaf gaba ɗaya na dukkanin halittu. Na kawo komai ne yanzu na ɗauka muka mana masasali har muka sauko kan sosai ko wa min anfusihim da kuma kayukanku wa min ma la ya'lamu da kuma abun ma da su mutane ba su san su ba. Misali kamar abun da yake a cikin ruwa. Wa min ma la ya'lamuna al asnam min an-nabati wal hayawan wal insan, tsirrai da dabbobi da tsuntsaye da mutane wa gairiha da waninta, kullaha mimma tunbitul ardu, da gaba ɗaya daga abin da ƙasa ta tsirar ne. Ta an lura akan me aka ce mana ƙasa juda ƙasa au mimma tunbitul ardu ko? To duk wannan an ce mana gaba ɗaya da ƙasa suke, amma malaman fiqh da sun ware mana abin da ƙasa ta tsirar wanda za a yi sujada akai, sai wanda banda wanda ake ci, banda yake banda wanda ya zama ma'adini, banda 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 banda. An lura? To ka kama wannan an mana tamizi ko? Wa min anfusihim, da kuma su kan kansu mutane. Ka gani ko? Yanzu kaga kamar kwanaki da mun yi magana akan sujuda akan abin da ya shafi hannu da ake ko? Muka ga cewa har yanzu ba mu gani ba daga cikin malamai mujtahidai na shi'a wanda ya lamunce mana sujuda akan tafin hannu, domin tafin hannu ba'adi juz'i ne naka. In kai sujada to kai akan ka kenan. An muka ce sai mun dai ga fatawa daga wasu cewa ya halasta an zo sujada in gosulo yawa a masallaci, in ka duka ko baka samu ƙasa ba ka ɗora goshinka a kunkurin ɗan uwanka, a doron bayan ɗan uwanka. Wannan kuma wata ruwaya ce ta wasu ba ta yayan annabi bace ba. Ya halatta ka ɗora goshi a gadon bayan ɗan uwanka kai sujada ko? To ka gani, amma dai ba kanka ba ne, ai wani ne.
Kuma shi ma min nabatil ardi. Shi wannan ɗin daɗa. An lura? To wannan kenan. To amma sai aka ce mana ita aka kafa da aka hana sujada a rigar da take jikin mutum ko rawani, aka ce ai wannan ya zama da take motsi da jikinka, in ka sa ɗan fararriya ka ja ta ka ce za ka sujada, aka ce juz'in ka ce. To nan ne aka samu cewa saboda haka sujada a hannu ba zai zama ya halatta ba, tunda shi ma juz'i ne na mutum. Wa mimma la ya'lamuna min al-mawjudat, da kuma daga cikin abin da ba ku san su mana daga samammu, akwai abubuwa da daman gaske, su ne ma suka fi yawa wanda ba mu sani ba na halittun Allah har yanzu. Kuma wani ma a doron duniya suke, a ƙasa ana rayuwa a wata ƙasar. Yanzu wata ƙasar za su ga wani abu namu nan su yi mamaki. Haka mu ma muke ganin na wata ƙasar wani nau'in halitta, wani ƙwaron ka gan shi kamar zare yara in an ɗebo da wani abincin ma shi ba kifi ba kuma kan yi wani abu da nake gani wani mai ƙawawu da yawa daga an saka shi a cikin kokowa ake yanzu an saka shi a ruwa na zafi ba, ana saka shi yana fitowa, ana kama a mayar a danna idan ya fito ya kuma a kuma haka ake yi duk ya ƙone mai dafa shi kafin dai a samu ya yi relief haka ya ɗan zauna a cikin ana yi ɗin kuma ana fito da ana yanka ana feɗe a saka ya kuma haurowa. Haka na gan wani nau'in wani abu, amma kuma da haka suke sarrafa sai sun cinye. An lura wani mai ƙawawu da yawa za ga yara kusan ma duk kitse ya fi yawa a jikinsa. To kaga wannan halittu ne ba mu san shi ba, amma yanzu yayin social media sai ka dinga ganin abubuwa kala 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 kala. A gani ko wani halittu da muka gani yake cewa da ka lalle lalle barzahu akwai dodanni. Yanzu ka ko wannan ne aka haɗa ka da shi a kabari, ai ya ishi mutum bala'i. A ce gulma, a ce wannan shine gulma. In kana gulma to kana shiga kabari wannan ya ya kadababbaye mutum da wani abu mai kama da kadangare. Shi kuma da ya zo in kamar nan ba fata nake a jikina ba, da ya raɓo ya shige ciki kamar kadangare yake, amma da ya zo jikin mutum kawai sai shiga ciki, dai a gan shi a ciki yana yawo. Mutum yana dafa nan ya dafa nan ya yana ta yawo ko ina. To kaga iya wannan ma ya bala'i kuma a nan doron duniya fa. To kaga ya batun na barzahu. A nan kadangare ya shiga jikin mutum yana yawo kawai, ya samu kurɗi kamar ana ma ƙarin ruwa. A dafa na a tari nan sai an yi ma tarba tarba, an sa igiya an ɗaure nan an ɗaure nan sannan a datse shi. Kuma a zo a yanka a ƙoƙarin za a ce za a fito da shi, kuma masu fitowar kuma in kuka yi wasa zai zama alaƙaƙai ya ɗan farya wani. Kaga wannan masifa har ina. To Allah ta'ala ya tsare mu. To shine wa mimma la ya'lamuna minal mawjudati alka'inati fil kauni, kasan samammu a wannan duniya. Matsalan alkaharaba'iyya, shi wannan ya kawo mana ma ya ce mimma abin nan kalakal azwaja mimma tumbitul ardu min anfusikum, da dai ka kala kala, ya ce har da ma kaharaba'iyya. Ko ai muna da babur, muna da mota, mace da namiji ta fita ko bata fita ba, muna da jirgi. Ko a motar nan kuma za ga suna kala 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 kala, wannan wance ce, wannan wance ce, wannan wance ce, wannan wance ce. An lura haka a babura za a kala, wannan wane, wannan wane, wannan wane, wannan wane. Ko kuma ba an ce wata wani yan barkwancin nan da suke yawan zolaya Fulani, ko an ce wai wani ya taɓa ganin babur ba ya fallo da gudu ya wuce, ya ce kai wannan ya girma da gani har ya fi uwar shi gudu in ya girma. Ko to kaga irin waɗannan abubuwan in ya tabbata, to kaga irin wannan kenan. Azwaj ya ka hadda kaharaba iya, akwai tantan, akwai gireda, akwai sannan akwai su tankoki. Duk za kowane abu da ake maza da mata ne. Shi ma yanzu wannan mai ilimin ya kawo, kuma kaman haka ɗin ne akan samun maza da mata ɗin a nau'o'in waɗannan abubuwan na halitta. Misali masalan zalikal waqt, wannan lokaci lokaci ne na zikir. A wannan lokaci yake cewa zakarin wa unsa, maza da mata yake irin waɗannan abubuwa. Wa ayatin lahum al-layl, har wala yau ga wata babba aya a ganin su, dare, naslaku minhu nahara, wanda muke yaye wuni daga shi sai a gan shi. Kun ga wata hikima ta Allah. Naslaku, maimakon a ce naslaku nahara, naslakuhu an nahar, a sai aka ce naslaku minhu nahar. Kamar yanzu wuni ɗin nan yanzu ya lulluɓe dare ne. Abin ban mamaki, duhu da riga haske. Ai kamata a ce haske ko duhu ya lulluɓe haske. To amma yanzu shi hasken ne yake lulluɓe kai ne kamar riga. Idan Allah ya kwaɓe shi to sai a ga duhun kuma. An lura sai duhun ya zo. Haka Allah yake kwatanta mana. To dare yake cewa muna yaye masa wuni. Ka gani ko? Ka annan nahara lildun, wuni ya zama kamar fata kenan an alal laili akan dare, kuma kal jildi alal hayawan, kamar yadda ake feɗe dabba.
Daga Allah yake feɗe dare ya yaye nahar din, shine wannan hasken nauni. Sai fa idahum muzlimun, kawai sai mutane su gansu cikin duhu. Fa idza ta abin da ya shafi fa'u sharɗi da kuma idza ta fujaiya, kawai sai a ga dare yayi. Idan Allah ya yi in ya yaye haske daga dare, an lura? To shine. Amma yanzu kaga zaka ji in gari ya waye a ce gari ya waye, an lura? Sai a ce gari ya waye. To kuma in dare ne za a ce dare ya waye, domin an yaye masa rigarsa ta haske, yanzu duhun ya bayyana. Fa idza a salaka naharu aw nahara zahara layl, in aka yaye wuni sai dare ya bayyana, duhu ya bayyana. Fa idza hum muzlimun ay dakiluna fi dhalam, sai take halittu su shiga cikin abin da ya shafi duhu. Yadda yake cewa wa aya lahum, a sannan ga wata babban aya na me shine ash-shamsu fi hali kauniha tajridi mustaqarrar laha. Da rana ita ma aya ce wanda take tafiya a wa shamsu tajri li mustaqarrir laha. Ga wata babbar aya, wa ayatul lahum al-lailu wash-shamsu kenan. Dare, ka san in aka ce dare da rana shine zai ɗaukar mana lailu da shamsu kenan ko? To saboda haka ana cewa ne dare da wuni. Wuni shine wannan hasken, ba ita rana ce nahar ba. An lura? Ba rana ce nahar ba, rana sunanta shamsu. Naharu wannan hasken shi kuma sunansa naharu, ko da rana bata fito ba sunansa nahar. Saboda haka ya mana dare da kuma abin da ya shafi safiya, bari mu ce dare da wuni. An lura? Sai kuma wa shamsu, ga kuma rana ita gudan wannan da take a sama. Wa tajri limustaqarr laha, ita ma tana yawo izuwa lokacin da Allah ya kiyasta mata, shine limustaqarrin laha, saboda abin da aka yanka mata tana tafe, akwai adadin fitowar da za ta yi, in ya ƙare shi kenan. Wannan tana da overdose, shine limustaqarrin laha. Da ya ƙare shi kenan, naɗa an gama, ta gama aikinta. An lura? To shine kuma wal qamara qaddarnahu yake mana, sannan shi ma kuma ga wata. An lura? Zalika taqdirul aziz al alim. Yace wannan abun taqdiri ne na al aziz buwayi. Ani ita ranar nan ya ce muntaha wujudiha, tana da ƙarshen samuwarta. Ƙarshen samuwar rana yanzu misali kamar wannan awan da aka yi mana, an ce abin da aka hasko mana a nan duniya a awan zafinta shine inda ya fi kowanne sanyi a jikin ita rana ɗin. To kuma nisan da aka yi mana da shi, inda zai matso kusa da mu, a nisan da yake da mu ɗin yanzu akwai wani gwargwado da suke kawo masana abin da ya shafi ilimin wannan ɓangaren. Wannan gefen da aka hasko mana na yanzu da muke jin sa, wani lokacin a wani yankin ma yakan iya dafa abin dafawa. Mun gani ita ta jawo shiddatul harara ce ta sa ake as-sujudu alal thiyabi wa da kuma khawril amama ko tsananin sanyi. Shi kuma sanyi daga me yake aka ce mana? Daga wata. Kaga kowanne akwai overdose nasa, kowanne akwai saiti. To wannan saitin da Allah ya mana yanda za mu rayu daidai da jikinmu shine taqdirul aziz al alim. Da kuma saitin da ya yi musu har wala yau adadin kwanakin da su yi ba zai wuce nan ba. Za su ba an daina ganin su, za a yamutsa su a cakuɗe su waje ɗaya da su da taurarin da komai gaba ɗaya. A gani ko? To kamar haka shine. To shine ke cewa zalika wannan yanayi awo ne na Allah, taqdirul aziz al alim buwai fi abin nan muntaha wujudiha, ya ce id fi yawmil qiyama, ranar qiyama tabdul sham. Allah ta'ala zai wannan rana duk yanda muka faɗa da girman ta ɗin nan, amma Allah ba da ita zai amfani ba. Wannan fitilar duniya ce, kamar kai ne ka yi gida, an lura, sai ya zama mutum ya gina sabo ɗan zamani, wancan gidan da ƙwayayensa da komai ƙila a zo a rushe shi ma a ce za a mai da shi ginin zamani. To haka yake, yanda kaga tsohon gida bai amfani a wajen mutumin da ya samu canjin rayuwa, to haka nan wannan ranar take. Duk wani decoration ɗin da Allah ya wa duniya kawai za a yamutsa shi ne kawai a zubar da shi. Wannan ya zama ƙauyanci a lahira, a aljanna. An lura, za a yi sabon abin da mutum bai taɓa gani ba ne, bai san shi ba, na kwalliya da ƙwayaye kala-kala na zamani. To saboda haka muntaha shamsi shine yawmul qiyama, tabtul shams zai zama an rugurguza ranan.
Ya ce wannan kuma zalika aljari tafiyan nan taqdirul aziz alimi, taqdiri ne na Allah al-aziz al-alim, la yughalabu, wanda shi ba a rinjayarsa, al-alim masani bima huwa salah, da abin da yafi daidai. Ka ko awon zafin nan nata da aka yi haka yake. In aka samu masana rana suka fara yi maka bayanin yadda take, akwai ɓangaren da inda zai dan juyo duniya ko sakan duniya ba ta yi ba. Sakan wani abu ne wanda an kara masa a shana ɗin nan, in ya ba da fat shikenan ya gama.
Leta akwai leta.
Akwai leta, to ai akwai abin da in kana masa a shana ko mun yi masa, in dai nan ya dan taba zai zama. Akwai wani abu da ake tada bindiga da shi, duk da za mu tada shi a nan gaba. Wasu itaciya da ake kwankwasa a haɗa, wannan aka ana daka ta ma a turmi, in dai ta tsaya ta gogi jikin turmi, maharba sun san wannan abu. Za mu tada shi a wannan surar nan gaba, shi wannan abin nan ayoyin da yake kawo mana. To akwai wannan misalin da ya to daɗa dai akwai ɓangaren da inda rana za ta juyo duniya da mutanen ciki da komai ya game. Ka gani in kana illa sai ta wahidan fa idahum khamiduna. Ai khabar toka ne, abin da ya zama toka, ma'ana sun mutu, yanzu sun tashi daga aiki. To haka yake, duk wanda ka taba sai ya marmashi. To akwai ɓangaren da rana in ta juyo zai zama duk duniya ta an zama gawayi, an zama gawayi. Amma Allah ta'ala sai bai mana wannan ba. Yanzu nan ya gana ma sai ya juyo da ita, amma bai ba. Kuma ka duba ka tobara da ake, ka duba shekaru da ake sharewa ba a ta Allah. Kamar yanzu domin mutanen Najeriya da aka sha wahalar nan ta Buhari, an ɗauka za su waiwayo zuwa ga Allah, an ɗauka za a waiwayo zuwa ga Allah, amma kaga an ƙara sabon yanka, yanzu kuma sai yadda ta yiwu. Sabon yanka, sabon daji daɗa, yanzu kuma sai yadda ta yiwu. Ga yanan Najeriya a hannun kyarma. Oh, subhanallahi, Allah ya mana maganin wannan lamari. Allah ka taimaki sai ta ce wal qamar qaddarna, haka nan wata shi ma mun awa shi, mun awa, mun auna shi. Ka qaddarnahu, ka gani ko lisairihi, shi ma ta yanda zai rinka tafiya. Ita ma rana haka take, amma da takadiri da tafiyarta da zamanta da adadinta da kwanakin da za ta yi a duniya gaba ɗaya, in ya ƙare shi kenan. Haka nan kuma shi ma wata ya ce ƙaddarnahu, shi ma mun ƙaddara shi, ai ƙaddarna lisairihi, mun yi awo ga tafiyarta manazil, mun ba shi masaukaiya fis sama, a sararin samaniya, hatta ada ay raja'a fi akiri zillihi al-28. Awo ne wannan kuma. Kamar misali, ai wata in aka ce an gan shi ɗaya ga wata, ya yake? Kaga yana ami iri. To haka yake tafiya, yake tafiya, in ya je sama ya je sha biyun sa, sai kuma yin yiwu akwai lailatul da ake cewa lailatul menene ma Badar, kalkamar lailatul Badar ko lailatul tamami. In ya fara yana ɗan ƙanƙanin nan, yana tafiya, yana tafiya, yana girma, sai ya haɗe. In ya je kuma har wala daga inda ya haɗe har wala nan ma sai ya sulmiyo, yana koma ƙarami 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 ƙarami. Allah ta'ala ya ce shi ma mu muka yi masa haka, muka auna shi ya fara hatta da kal urjunul qadim, sai ya koma kamar yadda yake hilal ɗinsa, zai faro a hilal kafin ya ƙare ya koma hilal. Haka ya ce haka muka auna shi kuma ya tai shi ma yanda muka yi a rana, ita kaga ba haka take ba irin wata ko, amma shi kuma ga awon da aka yi masa kuma aikin su iri ɗaya, amma ita ba ta faruwa yan mitsitsiya sannan ta koma ta dawo yanda take. An lura? Amma shi wata ku duba ku gani jama'a, sai ya faro ɗan mitsitsi kuma ya fi ta rana, ya fi ta girma, sai ya faro yana ɗan mitsitsi haka. Allah ya ita ma da ya gana ma sai ya rarraba ta haka, amma wata sai ya masa haka, shine mafi girma a duk ga rana, amma shi sai ya faro ɗan mitsitsi a hankali a hankali ya cika, a hankali a hankali ya koma yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, shi ma haka Allah ta'ala ya ce mana ko. To shine wani kamar kaddar namu manazila, mun kaddara shi manazil. Manazil shine manzila kaza, manzila kaza. Wannan shi ma an koma ɓangaren ilimin masu me ake kiran su, da geography, da kuma wannan masu mai yawan karanto ta nan zai faɗi ranaku gobe za masu ilimin hisabin nan ba za ka je yana yawan karanta wal kamar qaddar nahu manazila ta da kallulul qadim lashe duk da gidan rediyo kusan da shi ake buɗe da shi ake ƙariya, sai ya faɗi menene zai faru yau.
Ko hisabi.
To amma da aka ci gaba sai a koma na zamani, yanzu sai dai a ce me ma ake ce masa alamomin waiza da sauransu.
Weather
Yawa, wanda weather forecast, yawa haka yanzu aka mai da shi haka. Amma kaga wancan shine asalin na Qur'ani, amma shi ma dai wancan din wannan da suke weather forecast din shi ma dai din na Qur'ani ne, duk irin wannan manazil din ne ai ake bibiya. Wanda ya ilimin manazil na tauraro tun daga kama sa zuwa fada Duk zai ma bayani yanzu yana manzila ta kaza, yana manzila ta kaza, yana manzila, yanzu shine aqrabu, shine wani kaza. Duk wannan ilimin taurari sukan feɗe mana wannan fagen, kuma nasu ne dama. Ka gani ko? Shine ce kal urdu ne kadimai ne izqitam. Kaga a masa kwatankwace kaman abin da ya shafi izqitam, daje na dabino. An san daje na dabino ko? Idan ya faro yana fara da huda, sai a yi sai ya ɗanyen ɗan nan ko, a hankali ɗan nan yake girma yake girma har ya nuna. In ya nuna kuma har wani aka bashi ana nan ana nan kuma sai ya koma yana bushewa, yana koma da baya, ya koma ya ƙanƙame, ya dawo kamar irin yanda ya fara. Kamar a ce kanya ita, kaga ita kanya ƙarshen ta tana zama baro ne, kamar irin su faru haka misali. In ya faro yana ɗan ƙanƙane, ya girma ya kai iya girmansa, sannan kuma sai ya kwana. Yanzu kuma koma za a ba. Kuma in ka lura da rayuwar ɗan adam shi ma haka yake. Ko ranar muna karatu akan tarihin sai da Khadija nake falalar da mace in Allah ya azurta ta da ƴa mace a farko, to ta sami mai kulawa da ita in ta sha gangara a rayuwarta. Ya fi a ce duk ƴaƴanta maza ne, sai ya zamo ana cikin jarabawa da ƴaƴan da ita. Sai dai matan ƴaƴa kuma ya zama su rinƙa kula da ita in ta tsufa ta kai wata geji. Ai akwai abin da mace ne ya kamata ta rinƙa yi wa mace. To in tana da ƴa mace, ko mun tsufanta ƴan nan da ta zo ko tana gidan mijinta, da ta shigo gida za ta yi sallama, salamu alaikum hajiya, ko ba a tashi daga bacci ba, tana zuwa ruwa za ta fara ɗora in sanyi ne na wanka. Da ya da yayi komai sai a kai ban ɗaki. Za ki iya shiga ko mu je, sai ta kai ta. Tana iya kai ta ban ɗakin ta yi mata wanka, ta yi mata komai, ta gyara ta duk furfurar ta, duk cuɗewar gashin ta, ta shafa mata mai mai laushi, ta caje kan, ta kawo abin ɗaurewa ta ɗaure mata irin yadda ake. Yanda ta yi mata tana ƙarama. Ita kuma yanzu an zo lokacin da ita za ta rama. An lura? To kaga ita ma yanzu a ta rayuwar ɗan adam ma qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Haka nan in mutum namiji ne shi ma. Na taɓa gani a nan ƙofar markaz wani ma Allah yana gaya mun auren ɗansa, na ce ah haka nan ɗan da ya ce kai ai haɗari ne ga mutum namiji matashi ya yadda ya kai shekara 25 bai da ɗa. Haɗari ne a rayuwa. Ya ce amma ka je na tsaya ne nazari ne ma ya kai shekara 25 bai da ɗa, ko ya kai shekara 40 yanzu bai da wanda yake cewa zo, ya kake gani za a yi yanzu a gida? Ya ce in kai shekara 40 kana da ɗa, to yanzu duk halin da ake ciki da kai da mahaifiyarsa yanzu shi ne zai riƙe mata nasiha ba kai ba. An lura? Amma in ba ka da shi to an samu matsala. To shine hakika shi ma kuma in aka same shi sai zai maka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka mallakar da shi wata mustawa ta rayuwa kafin shi ma ya zamo ya sha wannan. Wannan dai kaga wani awo ne ba a karatu magani ba, amma in ka tsaya ka kalla abin tsai to yayi kama da irin wannan abu. Yanzu ita mace in tana da ya ta mace ɗin nan da ta zo duk abin da take buƙata za ta yi mata, ba irin a ce ɗanta namiji ba ne ba. To sai ya zamo kaga jarabawa ce babba da ita da shi. Kuma dan batun su matan 'ya'ya sai dai an samu wadda take dai, tunda ana samu mata mai kirki sosai wadda za ta tsaya ta kula da uwan mijinta kaman yanda za ta kula da mahaifiyarta, ana samu. To kuma dai Allah da diya azurta da waɗanda duk suke da iyaye mata har yanzu a raye ɗin dai, saboda irin wani abin jaraba ne. To amma in tana da shi to la halau. Misali a karatun ina jin tarihi sai da aka ji da muke kawowa masu ce mata tsohuwa ta tsohuwa ta da komai, gashin ta kamar irin gadon bayan tinkiya ne a lokacin, kuma irin mai cuccuɗe wannan, kaga ai sai ka zama tsohuwa mara gata, iri ce za ta zama haka ko? To Allah ya isa. Lura? To shine iziqit tamri alqadim, shine al-atiq tun farko kenan, biddiqati wal qaut wal isfirari. Yace la shamsi bagi laha, ay la yasihu lishamsi abin nan wa yajuzu, haka nan la yajuzu laha an tudrika al-qamara fi sur'atin sayriha. A wajen saurinta ba zai taɓa yiwa rana ta kama wata ba. Ba bahaushe yana cin hanyar jirgi daban ba, ta mota daban. Yanzu yanda mota ta fauɗa da gudu, ko yanzu mota a ƙasa zai yiwu, yanzu mota ta tashi za ta tafi Lagos, jirgi na Lagos ma ya tashi, zai yiwu mota ta yi daidai da wannan jirgin? Lassa yaratu yanbaghi laha an tudrikal ta'ira. An lura? Ba zai yiwu ba. To wannan babban abu ne Allah ya mana. Duk wannan abin da ke na rana to ba ta isa ta kamo wata a tafiya ba.
Balantane a ce wai ya zo ya ɗan mata a rufta ta damƙe shi yanzu bai da lafiya. Haka ga shegiya ta kama shi. Kasan lokacin da ana ƙuruci aka ce rana ta kama wata. Ciwo ita mai ya ce wannan rana shi ya za a yi baya kewayewa. Eh, haka za ka ji ana ta faɗa rana ta kama wata, duk abu a rutse a ce yanzu ya za a yi. Ai da ya mutu duniya ta mutu. Yana mutuwa ya gaji ana ta la ila wasu na kuka wani wata rana ta kama wata. Mai ya ta haɗa masa maganin miyagu da turare. To kaga wannan labari ne na ɗan adam. Yanda kake rashin lafiya saboda Allah ya gwada maka shine Allah, haka yake jaraban wata da kusufi. To misali kamar yadda na faɗa ɗazu, idan rana tana kama wata, ai tana kusufi ko? To ita kuma wa ya kama ta?
Shi ɗan giya ma cewa bai a hau a bashi kafin.
A bashi kafin to kaji wani ma ɗan ƙwaya ce kawai a je a kai masa kafin ya sha ko ya miƙe, an lura? Ka gani? To wannan wani takadiri ne na Allah, kuma har aka kawo mana ai ko? Su sai suka kawo mana batun cewa duk da ka ji wata ya yi rashin lafiya to gobe nawa?
15.
Nisbi, alamun nisbi wata ne. In yau wata ya yi rashin lafiya to gobe 15. Haka kuma in yau rana ta yi rashin lafiya ita kuma me ce? 1 ga wata. Idan aka ce yau rana ta yi kusufi to 1 ga wata. Kaga rashin lafiya ta sama tana da lokaci da Allah ya tsara musu suke, ita ma kuma ba su isa su saba ba. Da sai muga rana ta yi kusufi a 15 ga wata, wata ya yi kusufi a 1 ga wata, kaga ba zai yi ba. To ba laifin rana ba ne. Ma yan bagila ma an tudrikar kamara, ba zai yi ba.
Amma ita rana ba kasafai take yi ko?
Ai takan daɗe ma.
Ni mutum.
Yanzu a rayuwar ka sau nawa ka gani? A an ɗan yi mana.
Auki ai.
Ina ga ai ko kwana an yi kaman ni dai yawa ina jin kaman kusan na san kaman ko sau uku ne ake cewa rana ta yi kusufi. Kuma kwanaki Malam Sadi ma ya gwada min wani abu da a Nijar da aka shi ma na kusufi. Kuma ita kusufin to lokacin akan yi su ɓangarori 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 daɗa daɗa dai. Wannan dai masu ilimin su sun sani. Wannan abin da muke faɗa zai tabbatar wa da ɗan bokon da bai karanta Ƙur'ani ba cewa ashe wannan abun ma duk a cikin Ƙur'ani aka ɗebo shi. To ba za ta kama wata ba a yan bagi da an tudrika kamara a fa inna zalika yafzudu nizamul kauni. Domin hakan yanzu zai lalata saitin agogon duniya kenan. In haka ta faru to an wargaza saiti. An lura? An lalata saiti. Kuma Allah ya riga ya saita duniyar haka take, kuma har a tashi a wannan ya riga ya bashi igiya, ya bata igiya. An san agogo na yan dako da ake da safe zaka bashi igiya, ka bashi igiya, ka bashi igiya, ka bashi igiya, an ta kai ƙarshe. In aka saki to ba za a ƙara bashi igiya ba sai gobe daidai wannan lokacin. Wannan igiyar da ka bashi ba batir ba komai, igiya ce ake a murza a murza a murza a murza a murza, da ya kai ƙarshe a ce kakat, sai ka masa kaman kukin sai ka sakar. To kuma sai ya ci gaba da tafiya, tana ƙariya tana ƙariya tana ƙariya tana ƙariya. Gobe da gari ya waye zai tsaya. In baka bashi igiya ba to yana nan. An lura? Sai ka bashi igiya sannan ka saita shi kuma sai ya ci gaba da tafiya. To Allah ya riga ya bai duniya igiya, ya sa mata date da ta ƙare shikenan. Duk masana agogon da sun san me nake nufi da an bashi igiya. An lura? To shine dan mun ga iyayenmu da duk irinsa ne da su. Kullum sai a ce sai an bashi igiya. Ƙyat ƙyat ƙyat. Ya sa wani lokacin ma inda yaro mai ƙiriniya in ka riga ka bashi igiya ya faro, in ka fita in kai wasa shi ma ya ɗauka ya ƙara. To kuma ya ƙara ya mai da shi baya. To yanzu duniya a kowanne zai iya ɗauka ya zo ya sake mata saiti? Babu. Ba an ce duk wanda ya daina tsayawa wata. Yawwa, to ita ce Allah yake nufi. Saboda irin wannan abin da ake cewa rana ta shiga wata ko kaza kaza, to yana gwada saitin duniya ya lalace kenan. Illa iyaka ya ba ta igiya. Yanayin rana a lokacin sanyi akwai wanda ya saita mana ita ta kasance. Yanayin wuni a lokacin sanyi an riga an saita shi tun fil azal. Saboda ka in ya zo za ka gani mafi yawa za ka ga lokacin sanyi dare ya fi wuni tsawo. Mafi yawa za ka gani dare ya fi wuni tsawo. Haka kuma idan zafi ya zo shi kuma wuni shi kuma sai ya zo ya fi dare tsawo. To haka Allah ya riga ya saita a masa. To la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara. A ce ta tadda shi, sai dai idan yanzu mota za ta tashi daga nan jirgi ya tashi za a je Lagos. A ce kaga direban nan namu har ya jira jirgin nan zuwa. Zai yiwu mutum yana faɗa ya ce ƙurin ƙus, ba zai yiwu ba kwata-kwata. Sai dai in ba mota ba dama sunanta, sai dai in dama sunanta jirgi. An lura? Amma in dai mota ce to haka da rana Bambancin rana da wata kamar mota ne da jirgin sama, haka yake. To saboda haka Allah ya mana wannan misali, domin idan aka yi haka a saurin da sauran in ta cimma wata, to zai zamo lamari ya wargaje. Yufsidu nizamul kauni walal layli sabiqun nahar, haka nan wuni shi ma ba zai gabaci dare kai ba zai gabaci wuni ba. Shi ma kamar yanzu kawai kwatsam sai mu ga dare har ya yi ya fasa, yanzu ba sai yanzu ƙarfe nawa, 10 ta yi, to kamar yanzu kawai mu ji mu ga magariba ta yi kawai shikenan an fasa wayewa garin. Nan ma Allah ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, shi ma mun riga mun saita shi. In kuma akwai wanda zai zo ya saita zai zo. Na kwanaki da wani wuya Buhari ya tai Buhari ya ce shi wallahi da ya san inda wannan duniya yake zuwa zai kawai ƙara mata gudu. Tai maza maza ma ta ƙare a kaga inda an sani, kaga da yanzu da yawa sun je, wasu da yawa sun je sun tokaɗo ta. Lokacin da aka ce an je duniyar wata, ai kaga akwai wani mawaƙi na Nijar, waye ma Mamman Gawo ko da yake cewa kafa aje a tsokano wata rigima. Yawwa, to kaga shi yana iya ilimin sa kenan, wace nan ma muna fama za ku je can ku je ku tsokano wani abu kuma garin leƙe leƙen ku. Yawwa, to amma shi ko Shata tunda shi kaga waye wasu da bambanci, yana ma sai ce kumbo a holo wane ne ya labun. Yawwa, kaga shi tunda ba zamani ne sosai sosai. To daɗa wannan kenan. To bi an yafsidu a abin nan yasbiqu hu, ya riga wuni, fa yadkhulu fi waqtihi, ya shiga lokacinsa. Shi ma Allah ta'ala ce ya riga ya saita haka ba da masalan misali yara fi ko yura fi wasadin nahari, a gan shi a tsakiyar rana, a gani ko mufaja'atul layl, a ga mufaja'a ta dare a tsakiyar rana kawai a ce yanzu dare ta yi ko rana ta yi kusufi, ana cewa wai menene ma ake ce mata dare biyu. To wannan aya ta ƙaryata ba a dare biyu, daren nan ɗaya ne, sai dai na kwana biyu ne, da gobe daban da gobe. Yawwa, to dare biyu kenan. Amma kawai rana ce ta yi rashin lafiya a cikin wuni aka tantance a gane, amma ba wani batun dare biyu a wannan ayan da Allah ya kawo. Wa kullum kai duk waɗannan da muka kawo muku ɗin nan, da rana da wata da kuma su taurari, kullum fi falakin yasbahuna, kowanne yana cikin falakinsa, shine ce da'iratu, kowanne yana da inda aka sa. Yanzu misali a cikin wayarka zai yiwu WhatsApp ɗinka ya ruga ya koma cikin Facebook, ko Facebook ɗinka ya koma WhatsApp, ko kuma za ka danna ya take Twitter, kana danna sai ga ai WhatsApp ne ya zama Twitter. Zai yiwu? To irin wannan ma ya isa. Fuskar wayarka ya yi kama da sararin samaniya. To abubuwan da yake a ciki zai yiwu wani abun ya shafe wani abun haka kawai ba tare da kai ne kasa ba. Kawai Facebook ka buɗe, kana buɗewa sai ya baka abin da ya shafi me yake ce group group na WhatsApp a Facebook. Sai aka haka, sai haka kawai ya zama. Yanzu in kana neman WhatsApp sai dai ka danna Facebook, in kana neman Facebook sai dai ka ai WhatsApp, to ka danna Facebook sai gani yanzu ya canza. Zai yi haka? Ai kamfanonin ma sai a rigima ko sai a ji ana rigima ana ce ga akawun ma an ka buɗe, ɓarayin akawun in sun shigo, an lura. To ka kama wannan kenan. In a nan ƙasa ne an shigo, to kamar abin da ake cewa sa'a kaza wace sa'a kaza a tsare mu da wane ne da wane ne, to nan ana iya shigowa a yi kutse masayan kwakwale, kamar yadda ko kai yanzu da kake a raye, masu jefe-jefe suna amfani, wane me sunansa a buga, in an buga sunanka a ilimi fa ya sunan mahaifiyarsa sai a buga, babansa fa sai a buga. Yanzu ana so a shige shi wace sa'a ya kamata a biyo kenan a yi nasara a kansa, sai a bubbuga a bubbuga sai a gani, an lura. Amma in kana karanta suratul Yasin kullum, to wannan sa'a sai su dinga neman ta tana sikiraci. Yanzu ba waya ce wannan muke faɗa, yanzu ai karatu muke dan ana ganin mu. Kwanaki ma na yi magana akan haɗarin waya ko kaman su sai ma sun sha faɗa, su malam Turi sun sha gaya mana, mutum yana gida ya dinga kashe wayarsa. Domin wannan wayar da kake gani ana iya tana gida kana gida kai da iyalinka, a yi rikodin, ta yi rikodin ɗin komai ta tura abin da kuke kai da iyalinka. An lura? In sun ga dama suna iya cire iyalin na kai ga wata mata ce ta daban, kuma rantsaye rantsuwa ba za ka taɓa cewa ba haka yake ba. Kaga sai a yi Programming sai a tura sama a ce ai kun ga akar magallau. Subhan ai gani mutane shege. Ka gani ashe sai a zo a ce kaza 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 ko ka lura ba. Kaga hadarin abin da ya shafi waya kenan. To ita ma wannan addu'o'in da ake suna maganin ta. Ita ma addu'a tana maganin applications. Hirzi yana maganin applications. Wanda muke faɗa sun sani. Su wanda suke haɗa magani sun sani. Suna iya ma taskace wani abun a applications na sharri. In ka zo ka tattakura kai wata alwala mai tsarki ka danna wata addu'a sai su waye gari ga ai duk wannan abun ma ya wargaje ya lalace. Yanda ka san an jefe ka zai lalace. To haka nan addu'a take lalata makircin application na wayoyi. Idan baka yi imani ba, to kai kana cikin shirin application. Za ka dinga ganin tension kuma. Amma mu mun yi imani ba wani abu da ya fi ƙarfin addu'a. Mun yi imani sai sa ka gani da abin da za a yi. In ko kaga abu ya fita, to dama the time is okay. Yanzu misali akwai addu'a da za a yi ta yi ma maganin shahada. Yawwa, wannan sai zo. To akwai abin da shi kuma wannan girma ne. In Allah ya so ya ɗaukaka mutum sai ya bari a jarrabe ka da haka. Ma'ana ka labarin wani, akwai wani ɗan Hezbollah da aka wani sojan Hezbollah ne. Matarsa tana da wata ƙawa, ashe ƙawar ita ba Isra'iliya ce. Suna ƙawance kuma ana ɗasawa sosai. Take kawo mata kyauta, ta kawo mata agogon bango wata rana. Haka dai suke amfani da shi. Ko wata rana matar na sai gashi ta zo mata da bidiyo. Nasu da ita da mijinta duk abin da suke a gida. Ke da gashi kuma soja ne babba a Hezbollah. Ya yaushe kike samu wannan? Ita ce ai wannan abin da na kawo miki dama aikin da yake mana kenan. Yanzu ko ki mana aiki ko kuma mu sake shi a duniya. Ko ki mana aiki ko mu sake shi a duniya. Matan nan ta rasa ya za ta yi. Saboda haka yanzu kina da zaɓi. Aiki kawai nake so mu yi da ke a cikin Hezbollah. Ko kuma mu saki wannan bidiyon naki. Da mijinta ne dai. Amma duk da haka tunda babban malami ne ko yanzu a ce a samu wani katafaren malami a ce gashi babban soja. Malam, ai sojojin su malamai ne. Ba haka sai da ya ce har za su zama ba. Ai sai da ya ce muna so har idan wani ya zo mana da mas'ala mu ce je ka wajen wancan mai duti. Haka sai da ya ce muna so har za mu su zama idan wani ya zo mana da mas'ala za mu ce samu wancan na ƙofar da yake duti ya warware ma mas'alolinka. Kasuwa ce ko auratayya ce ko menene, to kuna ji har za haka sai da yake so duk ku zama. An lura? To saboda haka wannan mata sai ta ce sai ai mata wannan ai Hezbollah ta yi mata aiki da mijinta. Sai ta ce to ai ba matsala. Ta barta. Mijinta ya zo ta ce masa ta shiga uku ta lalace akai. Kaji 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 kaji. Ga ma kwafi ta tura mu ka gani. Duba ya gani. Sai ya ruga ya samu Sayyid Nasrallah. Ya ba shi bayani ga abin da yake faruwa. Sai Nasrallah ya ce ta yi musu aikin. Ta yi musu aikin. An lura? Ba an yi maganin abun ba. Ta yi musu aikin. Irin wata san aikin da za ta yi. Ta koje ta shiga cikinsu aka ci gaba da abubuwan da ake. Ba mu sani ba kila ma har yanzu ana ta aikin. Ta yi aiki ta yi aiki sai aika su aiko. An lura ai. Yawwa. Ai an guda ba tsira ba. Ta yi musu aikin. An lura sai ba ta dama ta yi musu aikin. Kuma an ai ka gani to kamar wannan misali ina magana ne akan waya ko ba zan kawo wani wancan ɓangaren tunda bai da alaka da waya. Wanda shi har sai da shi wannan wani security ne aka sa shi kuma ba a so kowa ya sani har matarsa. Ta ce yanzu ya lalace ya zama ɗan iska kawai. To gidan rawa ake tura shi. Duk inda mami take ta sojojin Isra'ila yana can. Ɗan rawa da karuwai da sauransu. Na mata marasa hijabi. Kuma ai gashi aiki akai. Ita kuma an ce mata ai brother kin gani abin kin ga inda yake zuwa. Brother ki ɗan iska ne. Kaza kaza. Ta ce wallahi sai ya sake ta. Ita kawai ɗan uwa mai caji take so. Mai mujahada. An lura? Shi kuma an tura rawa. Can ake so ya aiki. Shi ma da ya zo ya samu sai na to gashi gashi na iya bayyana mata ce a sai dai ku rabu din. Sai dai ku rabu din. Ana jin sirri ko jama'a? To in kaga dan uwa a wani abin kawai kai ka zuba ido. Ba malam Turi ya taɓa gaya mana ba ya ce inda tarbiyyar mu za ta kai. In kaga dan uwa a sabon gari ka ce a kama kalla nan hannun tabligh din. An lura? Saboda baka san ai me ya kai shi ba. Kila kuma wani ya ce a ka ce mutum ya samu dama bari mu je mu taya iskancin mu. Ai balil insanu ala nafsihi basira. Ai wanda aka tura aikin ya sani shi ma Allah ya sani. In ka ce kuma zaka fake da wannan kai kuma ka zama maha'inci ai.
Kana ha'inta Allah ne da kanka. Ka bari a tura ka din, amma nan ɓangaren din kake so, kuma ai ba a tura irin kama wannan ɓangaren kai. Ko baka lura ba? In aka san mutum daman jarababbe ne, dan iska ne, ai sai a tura shi wajen safarar itace a daji. Ko inda zai rinka fito mana da itace daga daji. A dama an san mutum kaɗan yake jira, sai a tura shi kuma cikin mata? A ai ba za a yi haka ba Allah. An lura? Yawwa, to shine me ya kawo mu wannan magana? Muna magana akan sharrin lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara ko wala layla sabiqun nahara wa kullum fi falakin yasbahuna. Kowanne yana da da'irarsa da yake yawo a ciki. Haka nan mu ma kowa yana da da'irarsa da yake yawo a ciki. Saboda haka kowa da matsayinsa, kuma balil insanu ala nafsihi basira. In kai ƙwarai ka sani, in ma ka je kai munana ka sani. Dan kaga an kawo an ce ana tura wani aiki guri kaza, wani kai kawai sai ka je kai ta aika aika. An magana ga ce ai yanayin aikin kenan, ka san mu har sa ko Allah ya kiyaye mu a samu harin din da zai wannan. Amma misali mutum ya kalle ya ce ka san mu yanayin aikin mu, ko ba dama ka tambaye shi. To a irin aiki ne da ake tura mutum, ai ba a so ya tona. Kuna ji da wannan matarsa ce ma, amma an ce kawai ya haƙura da ita, ya sake ta, ta je ta samu buraza ɗin me mujahada. Shi ma can a duniya in ya haɗu da wata sista da aka tura ta, ita ma take wannan set up ɗin. Shi kenan. Wata baiwa Allah da aka sa da za a binne yan uwanmu na Zaria, aka ce a samu wanda za ta shiga irin ta ingozi, ta bi su inda za a duk inda za a binne yan uwansu. Ka sojoji jarababbu ne. Wata baiwa Allah ta kira ne ce malam kaza kaza kaza, ka ji abin da aka ce. Na ce tsefe kanki, ki ɗaura abin kwalliya, ki samu kaya masu ɗaukar hankali ki sa. Kuma ta yi, kuma ta fita. Ko ba ku lura kai muna faɗa hanyoyi, mun gode Allah. Akwai hanyoyi, ka gani ko? Saboda haka da malam Zakzaki kisa ya koya mana, mutanen da ba su ji da daɗi ba, maza da mata suna nan cikin su, kuma an wa mutum lamuni. Ko baka lura ba? Maza da mata suna nan kewaye da ku. Ko baka lura ba? To shine wal kamara kullum fi falakin yasbahuna. Yawwa, ku kuna falakin ku, mu muna falakin mu, yanda wannan rana da wata suke a ciki. To daɗa shi kenan. Shine yajruna kama yasbahul insan. Yawwa, kaga ma an ga mana filma suna zaga kai yanda ka san mutum yana yankayi a ruwa, to haka rana da wata yake. In ka je teku masu wasa a ruwa kana ganin su, to da rana da wata da taurari haka na rayuwarsu take. Wani bai haɗuwa da wani, wani bai haɗuwa da wani, haka suke. Wani ma ba ma ya kama hanyar jirgi daban, jama'a ta mota daban, kamar yadda aka kawo mana a nan. To shine yake cewa kowanne yana cikin falakinsa, yasbahuna, yana yankayi, yana nutsu, yana aikin da Allah ya sa shi. To wannan shine al'amarin rana da wata. Kuma ina jin kamar ita ce aya ƙarshe. Ai mana abuwa wannan magana da yake tana da faɗi ko? Ai rana ma tana da faɗi ko? Yawwa, wata ma yana da faɗi kaza. To shi yasa zaka je duk dole sai an yi irin wannan mutum zai fahimci inda aka sa gaba. Kuma da yake akwai isti'ara, shi yasa nake mana misali da mu a ƙashin kanmu. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa.